To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muka dan je hutun takaitaccen lokaci bisa tangarɗin na'ura, ta da fatan za a gafarce mu. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, masu kallon mu, a yau cikin shirin muna ba ku haƙuri domin rashin kawo muku wato a tarihi da kuma tarbiyya. Wannan kuma ya samu wato wani abu ne ya shawo kan wato ya sha ƙarfin mu, ta da fatan za a karɓi uzurin mu. A yau muna tare da wato Comrade Sama'ila Musa, wanda ke shine shugaban tsare-tsare na wato ƙungiyar nan na haɗakan ƙungiyoyin arewacin Najeriya, masu wanda suka yi gwagwarmaya ɓangaren wato ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren abin shafi malaman jami'a da kuma matasa ɗin karan kansu da wasu kungiyoyi da dai sauransu. Comrade, muna yi maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To alaikum salam rahmatullah.
Barkan ku da yau.
To alhamdulillahi, yanzu an kada gangar siyasa, ana kan wato siyasar 2023, wanda wato 'yan siyasa duk sun raba koma ɗinsu ta ko ta ina, sun bazama neman ƙuri'un talakawan Najeriya domin ganin cewar sun zaɓe su a madafun iko daban-daban. Zuwa yanzu idan ka kalli matasa a bangar siyasar Najeriya, ya kake kallon al'amarin? A iya cewa an samu sauƙin shigar wato matasa bangar siyasa? Domin lokaci za ga lokaci zuwa lokaci da zaran siyasa ya zo, za ga kaso 80 wanda ake amfani da su matasa ne. Za ga an tada hayaniya, an yi sare-sare, an yi harbe-harbe, wanda ko a cikin satinan da ya wuce an rawaito irin wannan a jihar Zamfara, inda aka samu arangama tsakanin PDP da kuma APC, wanda kai ga lahanta wato mutuwar mutum ɗaya da kuma raunata mutum 18.
A jihar Kaduna ma.
To ga jihar Kaduna shi ma jam'iyyar PDP.
To an samu ci gaba gaskiya. Ana saboda na ga INEC wannan karan sun yi abin da ake kira sensitization drive, wanda yake suna wayar da kan mutane, musamman ma matasa, kan abubuwan da ka zama to kana cikin decision na siyasa a ƙasar ka, abubuwan da zai kawo maka kai as matasa, matashi. So ya daɗa sa mutane da yawa gaskiya wannan karan an fito an yi rajista, an karɓi katin zaɓe, wanda yake nunawa cewa which means mutane ana ƙara wayewa kan ba wai a ce ba ruwana da abin da yake faruwa. Shi duk wanda ka je yana cewa shi ba ruwan shi da harkar siyasa, bai san ma abin da yake ba, saboda mutanen da ba ka san su zo su zamanto su ne shugabannin naku ko kuma naka, su za su zo, saboda ire-iren ku sun nuna cewa su babu ruwansu da abin da ke faruwa. Kaga kuma wani abu ne wanda yana kawo ci baya. Amma abin takaici shine har yanzu na lura kaman musamman ma matasan mu na arewa ba su gane wayewa akan cewa shi faɗan siyasa amfaninka a wurinsa kawai dan da ya ci zaɓe, kuma dan rashin hankali sai ya baka makami, wai kai shi yaransa ma ba sa ma Najeriya, saboda ai kamar abin ƙazanta ne shi yaran nasu zo su shiga hayaniyar siyasa. Amma kai saboda rashin hankali har cewa kake ku har mutuwa za ku iya yi saboda shi.
Lalle fa.
Kaga wannan abin sai dan ƙwaya.
Gaskiya.
Ka gane? So abin takaici ne gaskiya kaga matasanmu suna bin 'yan siyasa rai da rai, wanda shi kansa ba ruwan shi da kai. Bayan wasu ma 'yan siyasa, wasu 'yan siyasa ma bayan an gama, sun gama tenuwa ɗinsu, amma sun ci zaɓe, ba kwa sake ganin su sai an sake dawowa kuma ana jibi za a yi zaɓe.
Kuma haka za a ƙara bin su.
Haka kuma za a ƙara bin su saboda rashin hankali. Akwai ma akwai wani gari nan a Niger da suka burge ni. Wani ɗan siyasa ne, ba alƙawarin da bai masu ba. Suka ce, "Ba duk wani abu da kake magana ba ba so, abin da kawai guda ɗaya tal muke so daga wurinka, kaga wannan gadan nan da ke zuwa garinmu, shi muke son a yi mana."
Kawai.
Kawai. Sai ce ai an gama. To ban sake ganin shi ba sai ana sura wata 3 za a dawo zaɓe, sai suka hana shi shigowa garin. Ka gani? Duk da yake ya aika kuɗi, ya ba mai hakimin garin kuɗi, ga yanan zai shigo, matasa suka je suka tsaya a gadar nan suka ce wallahi sai dai a mutu, ba zai shigo garin nan ba, ko kamfen ma ba zai shigo ba. Kaga irin wannan shine abin da ya dace Ku nuna mai shi ba komai ba ne, ku ga abin da kuke so. Saboda kuma in ka diba fa, wannan abubuwan da suke yi ba wai da kuɗin su ne suke yi ba fa, da kuɗin mu ne.
Constituency project allowances.
Kuma a wani abu kuma da zai daure maka kai shine, duk lokacin da aka ce dan siyasa ya yi wani dan abu, ko ya yi titi ko wani abu, yadda ake yaba mai, yadda ka san kaman kuɗin ubansa ne ya ɗauko ya zo wannan aiki.
Kuɗinsa ya ɗauka ya yi.
Musamman ma a shafukan sada zumunta.
Shine ka gani, so ya kamata matasanmu na arewa su ƙara sa abin nan ɗinsu cewa wannan fa abu right ɗinka ne, ba wai wani alfarma ce za a yi maka ba.
Haƙƙinka ne.
Haƙƙinka ne. Kuma ku tsaya ku diba wane ne da wane ne, ku diba tarihin mutum, ina ne ya taɓa aiki, wani aiki ya yi, wani irin maganganu ne ake game da shi daga inda ya bari ɗin inda ya aikin, ka gane, wani mai ake furtawa game da shi, na alheri ne ko menene. Ba wai dan mutum ya kawo kuɗi ba. Shi wanda ya kawo kuɗi ya baka, ai kaman kwangila ne, ya baka kuɗi ka je ka dangwala masa, ai an gama aiki.
Shikenan ya wuce.
Ba lalle ba ne ya zo ya maka wani abu ba, saboda ai abin da agreement ne da kuka yi, zan baka kuɗi ka je ka dangwala, kuma an gama.
Kwarai da
Kuma sannan gobe ka zo ka ce mai bai maka komai ba, to me kake son ya maka? To a gani ya kamata dai ma dinga matasa, especially na arewa, saboda in ka diba wallahi mutanen kuɗin nan sun fi mu wayewa kan siyasa. Kawai mu hauka ne ake yi a arewa.
To, Ta wani ɓangare?
Wallahi. To ai su a can za a ga kamar yadda na ba da wannan misalin na Niger ɗin nan, a can an fi samun irin wa'annan abubuwan. Kai dan siyasa ma da ba su san ba su ga abin da ka yi masa ba wancan karan da ka zo har ila yau, ba za ma su baka audience ba, bare ka ce za ka zauna za ka yi addressing ɗinsu. Mun sha gani a social media, za ga dan siyasa ya zo sai yana ce magana, wani ya zo ya karɓi microphone ya ce, "A wannan ai mutumin banza ne."
Kwarai da gaske.
To sai ana yin haka din, ka gane, sannan za su gane cewa lalle fa wannan abin da nake so in shiga ɗin nan ba wai wani jin daɗi ba ne, aiki ne nake son zan zo in yi ma jama'a. In kuma na ga ba zan iya aikin nan ba, gawa gara dai in zauna inda nake ina dan more kuɗi na, saboda ai ba wanda zai zo ya tuhume ka in baka zo ka yi takara ba, bari a ce ka yi baka yi aiki ba.
Babu. Bare ma a ce ma kuɗin al'umma ne.
Wato dai mutane su dinga nuna musu cewa su sani cewa dalilin su ne suka samu wannan kujerar.
Ka gani? Kwarai da gaske. Kuma abin da ya sa su ba suka zaɓe su ɗan saboda suna son a zo a yi masa aiki.
Ai musu aiki.
Shine magana.
Na'am, to amma sau tari za ka ga idan aka ba da, wato misali suka yi zaɓe, mutum ya je shi ya wakilce su a majalisa, idan har yana ganin cewar aikin shi dan majalisar tarayya ko majalisar dattijai, yana ganin aikinsa kawai samar da doka ne, ba ka ganin misali yin gada, yin kawo transformer, kawo ruwan sha, asibitoci, duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata yake rataya a gwamnatin jiha?
A'a, ai in ka diba su National Assembly, ai babu yadda za a ce ana aiki a jiha wadda babu input ɗinsa a ciki. Duk wani aiki da kaga federal government suna yi, ko daga Ministry of Works ko daga housing ko daga ina ne, waɗannan representatives ɗin suke kai wannan aikin. Za a ga akwai ma inda suke jajircewa ya ce, za a ga honorable yana cewa wallahi wannan aikin sai dai a ba kamfanin shi, saboda ai aikin shi ne, shi ya kawo. Ka gane, shi ya kawo wannan aikin, constituency project ɗin shi ne, shi ya sa aka yi pushing aka sa a cikin budget. So kuma shi saboda haka yana ganin a'a, ai shi ya cancanta a ba, shi ya kamata a ce ya kawo kamfanin da zai aikin. So yana cikin ayyukan da suke yi. In fact akwai da yawancinsu ma ba sa zuwa. In ka diba ai sai ga ana sitting wurin about 300 and something, za ka ga kawai wai tsirarin mutane ne za ka gani kamar 20, 50 ake sitting a National Assembly, saboda kawai su abin da ya kawo su Abuja kwangila ne da wannan constituency project ɗin da za a yi. Shi ya a je a zauna ana ta gaddaman nan, shi ba ruwansa, bai shafe su ba. So kaga yana cikin ayyukan da suke yi a can.
Na'am, to idan ka kalli matasa ɗin, musamman ma shekarar na ta 2023 take zuwa, wani irin tanadi ya kamata su yi wa kansu, ko kuma wani irin faɗa, ko kuma wani irin jan kunne ya kamata su yi wa kansu, ko kuma iyaye su yi wa 'ya'yansu?
To kaga na ɗaya, bari in gaya maka wani abin da na lura da shi cewa yana damun mu a arewa musamman. Na ɗaya da ya kamata a ja kunnen mutane shine maganar addini ko ƙabilanci, a daina sawo shi cikin siyasa. Yaudara ce kawai zalla, ba kawai ba. Kuma na ci gaba da ba da wannan misalin a China. Duka population ɗin musulmai da Krista na China, ka san dai mu ne Gaba in aka yi maganan addini a da Musulunci ko Christianity a duniya, sai ka ɓaci Najeriya. Yadda muke ɗaukan abin ko. To a China da population ɗin Christian da Muslims ɗin a China ba su kai 5% na population ɗin ba, kuma sun ci gaba da ci gaba, kullum ci gaba suke yi.
A duniya sun zama ɗaya ta ko ta biyu.
a Duniya duk lokacin da ɗan siyasa ya zo yana wallahi tallahi billahi lazi, dan Allah ku guje shi. Da an fara rantsuwa unnecessarily, a dinga rantsuwa ana kawo ma maganan addini, ana kawo ma yaudara ce kawai, ba wani abu ba. Malam, kan saurara, ka zo kai aiki kawai. Duk wani magana wani menene wancan, duk yaudara ce. So kuma an shayi wancan, ba ma da hankali ne kullum a dinga yin wannan abin, ana yaudarar mutane da addini da menene. To in ma na ka amfani da addinin, ka bi abin da addinin ya ce ka yi kai a shugaba mana. In ka bi, kaga ai in da ka zo za ka yi magana addini, a ce a ai wannan shi malami ne. Saboda ai ba wai ka ringa furta maganar addini a bakin ka ba, a a Gani a aikace.
A gani a aikace.
Rayuwar kama a gani wannan lalle wannan musulmi ne. Amma ba wai a dinga magana ba na kuna can kuna ta iya shige kuna shashanci kawai, kuna yaudarar mutane, a ai wancan wane ne, wannan menene. To ina aikin da za ka yi din? Kai da kace kai musulmi ne, ina aikin da kai? Ka nuna mana menene abin adalci da kace kai a al'umma. So a ja kunnen mutane da kyau. Idan muka haɗu a masallaci ko kuma muna hurɗa musulmi ta musulmi, wannan daban ne. In maganan aiki ya zo, a zo a yi aiki. In motar ka ya lalace kana cikin tafiya, duk inda ka kai baka tambaya ka ce wani makaniki ne musulmi a nan gurin. Kawai a wanda kake tafiya, wani makaniki ne da ya iya aiki.
Kawai ya gyara.
Ko bai da addini, kai ba ruwanka da shi, ya dai maka gyara.
Bukatan ka gyaran nan ne.
Shi ne kawai abin da ke gabanka. To ina ruwanka da addininsa? Ya iya gyara, an ce kuma shi ne ke yi, shi ya iya gyara a gurin. Ko da an ce ma ga wancan ga musulmi ne, amma gaskiya yalla bai iya aiki ba, wallahi ba za ka kira shi ba. Ka gani? So ba dinga jakunan mutane cewa look, maganan gwamnati fa maganan aiki ne, ba maganan addini ake son ai ba. Idan za a maganan addini, sai mu tuntuɓi shugabannin addini cewa gashi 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 gashi.
Tunda su dama an san aikin su harkar karantarwa ne, ɓangaren malinta.
Amma in maganan aiki ya zo, kai mana aiki kawai, ba sai ka haɗa mu da Allah ba, kawai kai mana aiki. Shine magana.
Idan na fahimci ka, kana nufin cewar duk waɗanda suke zuwa suke neman ƙuri'un al'umma, sai su ce musu an yaudare su, an ci amanar su, ya rantse da Allah zai abu kaza, zai abu kaza. Kana nufin irin waɗannan 'yan takara kake magana?
Irin su suna nan da yawa, kuma su suka fi yawa ma ai. Su suka fi yawa. Kuma yanzu ma kaga ai 2023 is around the corner, yanzu shi ake ta amfani da shi, musamman ma na shugaban ƙasa. Wannan ya ce wancan musulmi da musulmi ne aka kawo, wannan ya ce a shi zai zaɓi wannan saboda an kawo musulmi ne da Krista. Kaga ya kamata a ce yanzu Najeriya mun riga mun wuce gurin nan. In kana jin yunwa, shi yunwa ai bai san kai musulmi ba ne ko kai Krista ne.
Lalle fa.
Kaga kuma wannan maganar yunwa ma da ake, wallahi ba duk duniya ne ake wannan abin ba. Akwai ƙasashen su sun ɗaukan ma kansu cewa aikin gwamnati ne ya kasance ko da baka da aiki kana cin abinci. Ka gane? Kuma ana yi, ba wai kawai ana karantawa ba ne a abin nan.
Ko da kai ba ma'aikacin gwamnati, in yunwa ne kan abincin da aka ci a wuce wannan.
Ko ba yau magana An wuce wannan wurin. Sai dai kai complain wani abu ba a gina maka gida ba ko wani abu. Amma yunwa, akwai radda nake wani na shiga wani guri a Area 2 da dadewa. Na ce cafe, wata baturiya ta zauna kusa da ni. Sai na lura tana kallo na, sai na kalle ta. Sai ta girgiza kai, ta ce, "Ni dan Najeriya ne." Na ce, "Eh." Na ce, "Me ya faru?" Sai ta ce, "Kai, amma ku mutanen nan, Allah ka iya san ko kowane irin mutane ne." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce ita ta shigo Najeriya wurin awa 5 yanzu, da shigo ta for the first time, ba taɓa zuwa Najeriya ba. Ta ce an yi yawo da su, sun ga wurare masu kyawun gaske. Ta ce ta ga masallacin Juma'a, ta ga coci, ta ga Central Bank, ta ga Transcorp, ga su nan dai. Tana ta lissafo wuraren da ta gani. Ta ce, "Kai, amma garin ku na da kyau." Ta ce amma abin takaici da ya daure mata kai shine bayan ta shigo hotel ɗin nan, ta shiga tana wanka, ta buɗe ido kawai sai ta ga tana cikin duhu. Ta ɗauka ta makance ne, saboda ita tun da aka haife ta a duniya ba ta taɓa ganin an ɗauke wuta ba.
Yawwa, an zo wurin.
Wa ai fa an zo gurin.
Ta ce wallahi sai ta ɗauka ko ta makance ne, saboda maybe ko sabulun da ya shiga idanta.
To fa.
Sai dai ta yi rarrafe.
Ta dinga ihu.
Ta samu ƙofa, sai ta ga a hasken rana yana dan shiga ɗakinta. Sai ta ga telefon, sai ta buga reception, sai suka ce a ai za a kunna janareta yanzu.
Ye.
Subhana.
Sai ta koma can kuma sai aka sake, ba a minti 10 ba aka sake ɗauke wutar.
Aka daɗa canzawa.
To da ta sai ta kira abokiyarta da suka so shigo tare, ita wancan ta saba zuwa Afirka. Sai ta ce, me ke faruwa ne da wannan, ba za mu canza hotel ba? Ta ce a ai duk inda kika je haka ne, Najeriya kenan. Ta ce haba, ta ce wallahi, ta ce a sai take ta tambaya ta, ta ce abin da yake daure mata kai take ce sa take tambaya ta, wai a ce muna da kuɗin da za mu yi duk wa'annan abubuwan, amma wai maganan wuta ba za ba mu da kuɗin da za mu gyara wuta. Ta ce so ta dinga mamaki wa'annan mutanen ko su wani irin mutane ne.
Lalle.
Kaga kallon mutum ya kawai kan ba mu da hankali.
Eh, ba mu sani
Kuna da kuɗin da za ku yi wannan gine-ginen, ku gyara garin nan.
A gina Central, a gina a gina Central ba, a gina Transcorp, nawa aka kashe?
Eh, a gina, Nawa aka kashe? Amma wai wuta wadda da kai da industry da zai samu ku aiki da abubuwa da shi suke dogara, amma wai a ce ba za a iya gyarawa ba. Wallahi na kasa magana ne, saboda ai ina da niyyar zan zage ta. saboda ta yi wayo.
Eh, za ka mai da martani.
To da ta yana magana ni ma sai na ga ai yawa.
Sai gane dan Najeriya ne kai da gaske.
To kaga irin waɗannan abubuwa ya kamata mu dinga lura da su. Duniya ana kallon mu ana ganin ba mu da hankali, ko mu gani muke mun fi kowa wayewa a duniya.
To a hakan.
Eh, amma su ganin su suke ganin wannan ba su san ma abin da suke ba yi.
A'a, to gaskiya fa Fati.
Wallahi yanzu rashin wutan nan ya sa kamfanoni da yawa sun naɗa kayansu sun koma, daga wanda za su koma Ghana sai wanda za su koma can, haka haka dai.
Sosai.
Subhanallah.
Saboda ba za su iya maintaining ɗin su yi running company akan diesel ba, da yadda diesel ke da tsadan nan.
Ka Gaskiya.
Ka gani? So mu aje maganar addini a gefe guda, a zo a samu mutanen da za su yi aiki, su yi aiki. In ma mun gama fita cikin wannan, maybe mun kai irin level ɗin su Saudi Arabia, sai mu dinga cewa to eh, yanzu muna son mu yi Islamizing ko kuma muna son mu zama mu bai da Najeriya ƙasar Kiristoci kawai ko wani abu. Amma at this time ana cikin wannan yunwa da abubuwa dai ga sunan kala kala suna damun mu, da ta'adanci da komai wanda yake kowa abin ya shafe shi, kuma a ce wannan lokacin ne muka dage muka jajirce lalle fa sai mai addini kaza ko mai kaza za a yi. Kaga ai ba mu da hankali.
To wato kana nufin cewar al'ummar Najeriya su kawar da kai dangane da abin shafi bangaranci na addini, su zaɓi cancanta kenan Na'am.
Na addini. Kawai. Shine magana.
To lalle fa.
Zaɓi cancanta shine magana.
Eh, amma kana ga kuɗi zai tasiri a cikin wannan zaɓe?
A dole ai, duk lokacin da aka ce maka ana cikin yunwa, mugun yunwa, to wallahi dole ba za ka yi, babu yadda za ka yi ka separate mutane, saboda shi wanda kake ce mai kullum ka ci gaba da gaya mai ya kaza ya kaza, ce Allah bai tun shekaran jiya ban ci abinci ba.
To subhana.
Ka gani?
Bayan da zai dole ya bi.
To shine kuma wani ya ɗauko 2,000 ya bashi.
Lalle ka gani.
Ya wurin wata 3 bai riƙe 2,000 tasa ba. Ka gani 2,000 nan, wallahi wani ya yi more than 3 months bai riƙe 2,000 yanzu.
A Najeriya?
A Najeriya suna nan da yawa.
Wai wai.
Allah, wani abin ma ai sai in ka shiga can wuraren Lunguna za ka gane cewa lalle ana bala'i a ƙasar nan.
lunguna.
Gaskiya haka.
Subhana.
Wata sa'in aka buga maka a waya sai ga wai mutum har so yake ka aika mai da 1,000 a transfer.
Kwarai da gaske.
A account.
A account ɗinsa.
Ba kati ba.
Ba kati ba. Ya ce don Allah ko da 1,000 ne amma dan samu dan kai masa wani abu gidan nan.
Allah sarki. An shiga cikin wani hali.
Wallahi tallahi. An shiga cikin wani hali.
Na
To a ga ai lokaci ne wanda ya kamata mu mai da hankalin mu wurin cancanta, a daina yaudarar mutane, saboda shi dan arewa in yana ma maganan Allah, yadda ka san Allah yana bayan gidansu ne da zama.
Lalle ka.
Ka gane? A cire wannan magana.
Allah kusa zai kama.
Yawa, a nuna cewa cancanta shine abin da ya fi. Waɗannan ƙasashen ma da suka ci gaba, da ƙasashen ma da yake ƙasashen musulmai ne da suka ci gaba a duniya, rayuwarsu ba kamar tamu take ba.
Gaskiya.
Ba wani yaudara a ciki.
Tabbas.
Akwai ran da wani abokin mu yana Dubai ya yi latti masallacin Juma'a. Kawai yana ganin ai ga one way, in yana son dai kafin a tada sallah ya shiga one way, yan sanda suka kama shi. Yan sanda yan Larabawa suka tsayar da shi, ya ce a ai zan latti ne sallah. Suka ce ina ruwanmu da wannan? Doka ce.
Kawai ka bi ka'ida.
Kana gida ka tun da safe sai yanzu ka zo ka yi ya saba saboda Najeriya da kai magana addini ka gama da kowa.
Ya saba a Najeriya da Na'am.
Ka gane? To ai babu yadda za a ci gaba in aka ci gaba da irin wannan.
Lalle ba. A bara a ci gaba. Kwarai da gaske.
Wallahi bara a ci gaba.
Ina ganin bari mu je.
To bari mu je mu dan numfasa, idan muka da shirin sai dora. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci.
Idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tare Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin namu, kun ji da makarantar muku labarai, daga bisani kuma muka shiga tattaunawa da shi bakon namu, wato Comrade Sama'ila Musa, wanda yake daga wato kungiyoyi, haɗakan ƙungiyoyin arewacin Najeriya. Comrade, barkanmu da dawowa.
Yau barka da.
To alhamdulillah, muna magana ne dangane da ita bangar siyasa. Mu dawo ɓangaren ita ƙungiyar ku ta haɗaka, wani guduma kuke bayarwa domin ganin cewa an samu zaɓe mai inganci a shekarar 2023?
To kamar da aka sani dai, duk lokacin da aka ce an zo lokacin siyasa, gaban ƙungiyoyin arewa mukan muna zama kan gaba akan wayar da kan mutane akan wani irin martani ne ya kamata a zaɓa a kowane lokaci. Kuma akwai lokacin da ma muke dan fatar da INEC kan wa'annan ababe da muke yi. Amma ka san wani abu ne kuma, shi dan Najeriya Da lokacin da ya ga kana wani abu wanda yake kuma shi ba shi ke yi ba, musamman ma 'yan siyasa, kuma ma namu na arewa, a koda yaushe suna neman su interpret din abin da muke kaman wani dan siyasa ne muke ma
Kuke ma aiki.
Ya ɗauki nauyinku.
Yake ɗaukar nauyin mu ko wani abu. Ce to ina ga mun ambaci sunan wani ɗan siyasa a cikin wannan harka? Ai kamar maganar da na yi a baya cewa maganan addini ko wani abu, ina sunan wani ɗan siyasa ya fito a nan gurin? Ka gane? Kawai dai magana ce ake yi wadda abubuwan da suke damun mu. Kuma mu babu, ba ma maganar siyasa, babu lokacin da aka ce akwai wani abu da ke damun arewa da ba ma kan gaba akan yadda ake muna neman makawa akan abin nan din. Ko lokacin da ake ta kashe-kashen nan na Kaduna da mutanen sauran Kaduna da abin nan da Fulani, so huɗu muna zama da mutanen nan, da su Fulanin da su da Kristan ɗin sauran Kaduna ɗin, muna zama da su a Kaduna so huɗu. Ka gane? So duk lokacin da kuma ake maganar siyasa, shi dan siyasa da yake ganin kaman ku shi bai da halaka da ku, sai ya ɗauka a ai wancan ne kuke ma aiki. Saboda yana ganin a wancan ko ya taɓa jin kun yi magana da shi, ko kuma ya gan shi a taron ku ko wani abu. So is important mu iya bambancewa cewa wannan aiki ne da ake yi ma al'umma, saboda mu da abin da ya dame mu, kama aka bar lokacin da muka yi muka ba da quit notice ne na magana Nnamdi Kanu, muka ce Inyamurai su bar arewa, ba wai mun yi ne don muna son a wai a tada wani hankali ba ko na ba. Gani kawai muka yi renin wayan da cin mutuncin 'yan arewa ya yawa, saboda yadda mutumin nan ya zo yana ta abubuwansa kamar mutuwa za mu yi duka gaba ɗayan arewa, mutuwa za mu yi yau aka ce an raba Najeriya. Muka ce to in haka ne su ma su tattara kayan su koma. Kusan kullum a lokacin kashe 'yan arewa ake a can, daga waɗanda za su kai kaya a ce an tare su a hanya an yanka su an ka gane? So kawai mu aiki ne muke yi kawai don mu kare al'ummar mu ta arewa. Ko kai wane ne za mu iya confronting ɗinka in dai za ka ci zarafin mutumin arewa. So kuma mun ci gaba da yin haka ne. Kuma maganar siyasa akan especially yadda abubuwa suka kasance wannan karan, mu ba ruwanmu da wani ɗan siyasa, kawai muna wayar da kan al'umma ne akan cancanta. Idan kuka ga wannan ya fi, ku zaɓe shi, ko ma ɗan ina ne. In kuma kuna ganin ɗan arewa shi ya fi cancanta, ku zaɓe shi, ko ma me za a ce a ce ku dai kun bi maganar cancanta ko saboda abubuwan da suke damu. In fact, abubuwan da ma muke magana suke damu 'yan Najeriya yanzu ya fi affected ɗin 'yan arewa, na ta'adanci ne ko na menene za a yi. Ka gane? In ma yunwa ne ya fi damun mutanen arewa yanzu, saboda mu muka fi yawa. Ka gane? So kuma da lokacin aka ce akwai wani abu da ke damun ƙasa, ɓangaren da suka fi yawa za ka ga abubuwan ya fi shafan su. To shine kawai mu abin da muke yi.
Na'am. To daga ƙarshe, misali kasancewar duk da ma dai muna da lokaci, muna da minti ya kai 5. Zuwa yanzu idan ka kalli matsalolin ƙasar nan a yanzu, har yanzu ku ba ku da matsaya dangane da menene hasashen ku dangane da zaɓukan shekara ta 2023?
Eh, to mu gaskiya da ka san wannan ƙungiya, abin da ya sa muke zama very careful idan aka zo maganar siyasa shine muna da musulmai a cikinmu, muna da kristoci a cikinmu. Kuma banda haka akwai yarurruka da yawa inda yake 'yan arewa ne kuma suna cikinmu. So babu ruwanmu da maganar wani kabilanci ko wani maganar addini. Haɗa kan mutumin arewa ne kawai a gabanmu, mutan arewa. Saboda kuma mun lura akwai mutane da dama da suke ganin idan suka raba kan 'yan arewa shine abin da zai fi masu, shi zai iya samun ta nan wannan ɓangaren za su iya samun biyan buƙatar su. Mu muna fighting din wannan abin. So akan maganar siyasa muna zama very careful ga yadda za mu shiga cikin al'amari. In banda faɗar kasuwa da muke yi, gaskiya ba ma san muna shiga. Individually za ka iya zuwa ka ce kai ga ɗan takararka, amma ba wai da sunan wannan Ba da sunan ƙungiya ba gaskiya.
Da sunan ƙungiya ba.
Yawa, shine magana. Saboda sai a iya samun, za mu iya deviating daga kan ainihin Purpose ɗin organization da idan muka je za mu yi wannan abubuwan, ka gane? Saboda in ka lura, a ciki akwai Christians, akwai Musulmai a ciki, akwai yarurruka daban-daban, na Plateau ne, na Nasarawa ne, na Kaduna ne, na ina ne, ga su nan dai, akwai Fulani ma, ka gane? So idan ka ce za ka shiga dumu-dumu ka shiga harkar siyasa, dole za ka raba kan ƙungiya.
Za ka raba kan ƙungiya.
Shi ne magana.
Na to yanzu menene matsalolin da kuke ganin ya fara faruwa daga yanzu, daga lokacin 'yan takara da irin maganganun da suke ta yi a wajajen yawukan neman zaɓe?
To kawai dai abu guda ɗaya ne ko biyu zan iya cewa ya fi zama yana making headline, da aka zo ana maganan Muslim Muslim ticket da Muslim Christian ticket, shine ya fi zama abu mai zafi. To sai kuma daga bayan nan kuma aka zo aka fara maganan a'a, wancan dan kudu ne, wannan kuma dan arewa. Musamman ma ina ga kaman wannan satin ne ko tun last week da aka fara wani taro da ake a Kaduna na ganawa da dattijan arewa suke da Da 'yan takara.
'yan takara.
To kaga ko a nan gurin mutane yawanci sun zai ne da niyyar cewa a aje a nuna cewa sai dai dan arewa shi ya fi cancanta saboda dan arewa ne. Wasu kuma sun je su ma su nuna cewa a su ai san ma fi kowa zama 'yan arewa, duk da yake su ba 'yan arewa ba ne, ga abubuwan da suka yi a arewa. Ka gane? So duk wannan abubuwan dai abu ne duk duniya ana yin sa. In ya zo maganan siyasa, shi kowane ɗan siyasa gani yake yadda zai iya wani sharri zai ma wancan, shi kuma yadda ba zai iya kai labari ba, ka gane? Ko kuma yadda zai sa wani sharri zai masa wadda zai sa jama'a al'umma su tsane shi. To duk ana yin wannan, duk duniya maganar siyasa ana yin sa. So mu kuma muna zama careful, ba ma son mu shiga harkar suna 'yan siyasa, wannan tsakanin su ne. Amma idan muka ga ka fara furta wasu abubuwa wadda zai daɗa kawo mana bala'i a ƙasa, dole za mu taka maka barki.
Subhanallah.
Yawa.
To daga ƙarshe menene kira ga 'yan Najeriya?
To 'yan Najeriya, in dai ana son a ci gaba da zama ɗaya, to dole ne mu so kanmu gaskiya. Saboda idan ka lura, 'yan Najeriya sun fi son kansu, sun fi son juna idan suka haɗu a ƙasar waje. To me yasa muna gida ba za mu iya nuna soyayyar nan ba? Ko kai da Inyamurai, in ka shiga China ko wani inda babu da baƙaƙe, kana ɗan arewa ka haɗu da Inyamurai, in ya ce ɗan Najeriya ne, sai ga kawai Kun zama abokan juna, saboda kana ganin ai ɗan uwanka ne.
kun zama abokan juna.
To me yasa ba za mu iya nuna wannan ɗan a cikin gida ba, sai dole sai an haɗa a waje?
Gaskiya ne.
Yawa, to shine kawai abin da
To muna godiya.
Haka ne. To madalla, masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda kuma daga duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Samu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu wato Kumar Sama'ila Musa, wanda yake kuma daga wato ƙungiyar haɗakan sauran ƙungiyoyin arewacin Najeriya, sai kuma abokan aikinmu da suka taya Mr. Alex ya lura mana da kyamara, sai kuma wato Mr. Daniel ya tace mana shirin, sai kuma Tare da zai haɗa mana shirin a faifai domin maimaici. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar.